Ke Ummi, kai? Yaushe kika shigo har kika zo ki kwanta?
Tun ɗazu na shigo, ba na zo baka nan ba.
Shine kuma zaki samu waje ki rashe rashe?
To ai zafi ake yi, kuma sai na ga ga fanka a ɗakin ka da AC.
A'a, ke ma ba akwai fanka a gidanku ba?
To ai bamu da wuta layin mu.
Ummi, yanzu fa na wuce ta ƙofar gidanku fa na ga wuta.
To ni ba na zo na yi bacci ba kawai.
Tun yaushe kika zo?
Tun ƙarfe 1.
Ya aka yi kika samu kinto?
Tun wancan mukullin da yake gona.
Kan bala'i. To Ummi, maimakon ki kwanta a ɗakin ku fi sabilillahi.
To a ɗakin mu akwai hayaniya, nan kuma shi ba hayaniya. Ba kuma azumi nake yi, ina shan wahala, ba kai kace in daina karyawa ba?
Eh, haka ne.
To kuma ina shan wahala yasa na zo na kwanta a nan.
Sanni, oke, yau baki karya azumin ba? Gaskiya kin yi ƙoƙari, amma bai kamata ki zo ki kwanta ba, tashi ki wuce gida ki je can ki kwanta.
Can wala akwai surutu kuma akwai zafi.
Nan ma ba kin surutun maƙota?
To ai su ta gefen suke yi.
Ok, ke kuma a gidan ku wajen ki ake zuwa yi?
Cikin ɗakin ake surutu.
Ok. To yanzu kai, ni da na dawo ne na gaji fa in kwanta.
To ga katifanka na ƙasa, ka kwanta a kai ma.
Ke kin gaje mun gadon kenan.
In na tashi ƙarfe 5 sai in tafi.
Ummi, yanzu ƙarfe 3 fa yanzu, har sai na jira ƙarfe 5?
To ga katifanka, sai ka juya fankan nan kanka, sai ni kuma in ƙara AC na yi bacci.
Ummi, to ba matsala, bari dai na koma waje gaskiya.
To ka je ɗakin abokin kan can mana.
Yanzu dai kin kore ni.
To ai ni zan ba kai kace ka daina karya azumi ba?
Eh.
To sai ka bar ni na zauna na sha iska.
To shi kenan. Wai gaskiya kin yi zuru-zuru da ke kuwa. Yau in kin kai nawa?
2.
Yau in kin kai nawa?
Yau in na kai 4 da rabi rabin da nake yi kuma na haɗa 10.
Da rabi rabi kuma? Rabi rabin har na kwana 6 kika yi? Ai wannan ba wani azumi, ai ba azumi rabi.
To azumi na 4.
Katuwa da ke yanzu an yi azumi 12 ke 4 kika yi.
To ai zan kamo ku.
Za ki kamo mu ta ina za ki kamo mu? Mu ai ba tsayawa za mu yi ba.
Da nawa kuka fi ni?
Azumin ki 4 fa kika ce. Wai?
To ban yi ƙoƙari ba ne.
Katuwa da kin yi azumi 4, an yi azumi 12 kin yi azumi 4.
To ban yi ƙoƙari ba ne.
Kin sha kusan 8 fa kenan.
To ban yi rabi rabi ba ne. Kai kake cewa babu ai.
Rabi rabin ba shi da amfani azumi rabi.
A azumin yara ne.
To ke yarinya ce?
To ni babba ne?
Eh mana, katuwa ce ke mana. Ummi iya ya rigima. Bari in je ɗakin abokanai na. In kin fito ki kulle ƙofa.
To. Sai an jima.
Muku da sahihin magungunan mu da muka saba kawo muku su a kullum. A yau ma mun sake kawo muku maganin sanyi, basir, ƙarfin maza, maganin ciwon ulcer, hawan jini, ciwon siga, duk muna da su. Sannan maganin ƙarfin mazan mu sahihi ne wanda zaka daɗe kana saduwa da iyali. Sannan kuma muna da maganin ulcer. Kan musamman ma a wannan watan Ramadan da muke da shi, akwai masu fama da ciwon ulcer. To insha Allahu idan ka yi amfani da wannan maganin za ka yi watan Ramadan cikin kwanciyar hankali, kuma Allah yadda za ka rabu da ciwon ulcer. Sannan kuma masu fama da ciwon sanyi, wato ciwon sanyi wanda yake hana haihuwa, wanda yake toshe mahaifa, kuma muna da maganin ku. Sannan akwai sanyin mara, akwai sanyin gaɓoɓi, akwai sanyin fata, duk muna da waɗannan magunguna. Duk mai buƙata zai tuntuɓe mu akan wannan lambar. Sannan kuma idan har ba magani zaka siya ba, kakka kira kuma kakka yi magana ta WhatsApp dan Allah. Kuma sannan sai mutum ya tura mana kuɗi muke tura magani. Kar ku manta akwai maganin hawan jini, sanyi, ciwon suga, typhoid, malaria. Muna da magunguna masu kyau, in Allah ya yarda duk mai buƙata ya mana magana.